Nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za ni sadu da kai? Ya Rabbi, kai faraji gun sahibul asari. Ya wanda Allah ya aje don ya kwanci mari, dukkan waliyai na ta shauƙin ka ya nagari, sarkin zukata, sannu ya ɗan Hassan Askari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Birnin aminci wanda Allah ya ma kadari. Ya wanda kai ne Rabbana ya yi wa alkawari, zai ba shi mulkin duniya don ya mulki gari. Ɗan Fatima Zahra, ya sahibal asiri. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ranar ilahu fito domin ki haska gari. Rashin ganin Mahadi na zama cikin garari. Mahadi ɗan narji su ne mai yawan kadari. Zai yanta dukkan muminai ba su ba haɗari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai?
Assalamu alaikum, Malam Abbas Umar Uba. Barka da zuwa.
Masu gari. Ranar da ta shiga girgije ce nake nazari, mai haske dukkan duniya mai yawan haɗari. Bardin ilahu taho mai kau da albatari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ya ma dawaki gwani na 'ya'yan gidan bashari. Ajiyar ilahu da an ka ɓoye cikin dari. Mataimaka na yi 13 ne da ɗari. Yana gani na ban gani dai ina nazari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Kai lamuni in ganka ya ɗan gidan bashari. Ai an ga sawu ne a samar can a gari, maula yaban madadin ka don kadda in yi bari. Algaibatul kubura fitinanta sun fi ɗari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Na san idan na ganka ɗan Kwanni na ci gari. Ga 'yan baranda suna ta haushi kama da kare, wasu sun yi
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya nuna muna wannan rana ta ranar Talata, wadda ta yi daidai da 4 ga watan 12, miladiya 2024. Ya ‘yan uwana masu mutunci, ina yi makaina murna, ina taya ku murna da Allah subhanahu wata'ala ya gwada muna irin wannan lokaci muna cikin ƙoshin lafiya. Akwai karatun da muka gabatar da wani halkansa a shafinmu na TikTok, Yau kuma wannan halkan na biyu muka zo da shi a wannan feji ɗin domin wani dalili. Mun yi karatu ne da yake nuna ta'addancin Abubakar ɗan Quhafa da yadda ya aza tubale na irhab ko ta'addancin da ke faruwa yau a duniya. Idan muka kalla abun da yau yake faruwa irin Syria, za mu ga yadda 'yan ta'adda suke kame mutanen da ke la ilaha illallah su yanka a wuya. Wannan kuma shine abin da suka yi a baya. Saboda haka, a ina ne irin wannan al'amarin ya samo asali? Ya jama'a, wannan ya samo asali ne tun daga wannan yaƙi na zalunci wanda Abubakar ɗan Quhafa la'natullahi alaihi ya yi ma wa'yansu sahabban manzan Allah da ba su masa mubayi'a ba. A karatun da ya gabata mun yi bayanin yadda kowaye Maliku a taƙaice, ma'ana Maliku bin Nuwaira, da kuma yadda wannan ɗan ta'addan, takobin Abubakar, wanda wai suke ce ma Saifullahil Masalul. A'a, takobin Allah baya zalunci. In sahha ta'bir, Khalid bin Walid takobin Abubakar ne, kuma azzalimin takobi wanda yake kashe masu imani. Ya saba da irin wannan ta'addancin. Wannan yasa a wannan zama muke so mu nuna wa al'umma ta'addancin da Khalid bin Walid ya yi a lokacin ga mutanen Malik, da kashe wanda ya ma wannan babban sahabi, har kuma ya kwana da matansa a wannan daren, ya yi dutsen murhu da kansa. Wannan ta'addancin daɗaɗɗe ne ga Khalidu tun a cikin rayuwar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Khalidu ɗan Walidu yake tabka irin wannan aika-aika. Abin al'ajabi wanda ɗan adam zai duba, yadda Abubakar ya watsar da wannan keta alfarma addini, zuban da jinainai da haƙƙin farjikan da Khalid bin Walid ya keta. Wannan yana daga cikin abin mamaki, kamar abin da Sayyid Abdul Hussein Sharfuddin rahimahullah yake cewa, inna min a'jabil umuri wa aghrabiha. Yace lalle yana daga mafi mamakin al'amurra, mafi zamowa mamaki, an tazhaba fi ahdi Abi Bakarin tilka dima wa hatika al'arad. A samu cewa wa'annan jinainai da wannan irdi wal amwal da dukiyoyi su tahi hadaran banza, babu abin da Abubakar ya yi. Ya tura ɗan ta'adda ya kashe masu imani muminai, ya yi fyaɗe wa matansa, amma kuma babu wani abun da matakin da aka ɗauka. Duk da sauran da muka faɗi Abu Qatada ya yi, duk da sauran Umar bin Al-Khattabi da hayaniya da hazo da ya tashi, wanda sahabbai suka nuna cewa wannan mutumin fa Maliku musulmi ne, sahabi ne na gari, illa Khalidu yana da azazza ne saboda ya samu haizi akan matarsa ya kashe shi. Shi ne ke cewa a wa an tustabah tilkal hurumat, ya ce yana mamaki, in za kai mamaki, abin mamaki a halittar da wayannan alhormomi, abubuwan da Allah ya haramta, wa tu'attilu hududaha shar'iyya, a watsan da hadduddukanta na shari'a da Allah ya dora, hatta lam yu'zal Halida an tilkal imara. Kai, ya ce ba wai abin da Umar ya ce ba, yake ce ma Khalid, la arjumannaka ya adu wallah. Umar bin al-Khattab ya ce sai na jehe ka ya maƙiyin Allah, yake ce ma Khalid dan Walidu. Yace ka kashe mutum musulmi kamar matansa fyaɗe, ya ce sai na kashe ka ya maƙiyin Allah. Yace to ba wai magana a mai haddi ba, a'a, imara jagoranci kaɗai da aka bashi ba a fitar da shi ba. Walan yunqas shay'un min salahiyatiha alwasi'a. Kai, abin da an ka ba wannan jagorancin rundunar da an ka bashi, Abubakar bai rage komi ba. Wastamarra madiyan fiha, ya shuɗe akan wannan, ala gawailihi, a bisa batansa, hatta tawaffal halifa, bai gushe ba Khalid a bisa wannan batan nashi har inda khalifa Abubakar ya mutu. Fa azzalahu khalifa asani, halifa na biyu Umar ya fitar da shi daga wannan imara, bi mujarridi tabawwu'il khilafa, yana hawan kujeran khilafa. Abin da Umar bin al-Khattab ya fara yi shine cire Halidu dan Walidu.
Masana da yawa suka cewa abin da ya sa Umar bin al-Khattab ya cire Khalid ɗan Walidu saboda ƙiyayyen da abin da yake da shi a zuciya na wannan ɓanna wadda ya tabka ga mutanen Maliku ɗan Nuwaira. Abubakar ya ƙi cire shi, ya ce a'a, wai Khalidu ɗan Walidu takobin Allah ne da Allah ya zare, wai ba zai mai da takobin Allah ba. Jama'a, in ban da izgili da jahilci irin na Abubakar ɗan Quhafa, zai iya yiwa takobin Allah ya yi zalunci? A ce wanga takobin Allah ne ya samu idafa at-tashrifiyya, a kira sa da takobin Allah, amma azzalimin takobi wanda yake kashe muminai, mai kashe musulmai, wanda yake azzalimi, ɗan ta'adda, mai katse kai, abin da annabi ya hana yin musla, yayi dutsen murhu da kan sahabi, wannan munafikin Allah a ce wai saifullahi ne, wata takobin Allah ne. Jama'a, a wace shari'a ne, a wani addini ne, a wace sunna ce, a wace al'umma ce hakan zai faru ga mutum irin wannan Khalidu, wai a kira su takobin Allah? Har Allah yana zalunci ne wanda Khalidu zai zama wa takobinsa? Takobi mai wanda yake na ta'addanci, wanda yau ya gada ta'addanci, duk abin da yana faruwa a Syria da Iraki da nan ƙasashenmu na Boko Haram, Daesh, Jaishun Nusra, Al-Qaida, duk wani ɗan ta'adda duniya da ka sani, ubansa Abubakar ɗan Quhafa da Halidu ɗan Walidu, su al na farko a duniya na girka ta'addanci, shi ke gudana daga waccan rana har yau. Saboda haka ra'ayin Abubakar a wannan laifi da aka tabka ranar Bita, ga waɗanda suka ba da ra'ayoyinsu na cewa fa a hidda shi daga hilafa, daga jagorancin runduna, a mai hukunci, faƙat abin da Ababakar ya saba ma ra'ayin Ƙur'ani da sunna, ya gabatar da ra'ayinsa da maslahansa, ya samu ɗan ta'addan da zai murƙushe mai kwan mai bori. Duk da alfarman jini wadda addini ya nuna, domin zuban da jini yana da alfarma, kuma addininmu ya hana irin wannan halayya ta irin ka zo ka iske wanda yake mai la ilaha illallah ka sa takobi ka kashe shi, ko dan wa'insu ƙiyayya ko wani abu da ya kama da wannan. Akwai riwayan da ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Wannan riwaya tana cewa da isnadi zuwa ga Usama ɗan Zaidu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa alihi ya aika mu an ga zuwa ga Khirqa, ya ce sai muka samu wa'insu mutane da muka haɗu da wasu jama'a, muka yaƙe su, muka wace su, muka yi nasara kansu. Usama ke ba da labari, ya ce sai ni haɗu da wani mutum, ni da wani mutum daga Ansar, muka haɗu da wani mutum. Falamma ga shaina, wace da muka rufe wannan mutum, ƙala sai ce la ilaha illallah. Da ya faɗi la ilaha illallah, Usama ya ce fakaffal ansariyu anhu, sai wannan mutumin Madina ya kame ya ƙyale wannan mutum, bai taɓa shi ba. Shi ko Usama ya ce faɗa an tuhu bi rumhi, sai ni soke shi da mashina. Falamma qadimna, da muka zo muka dawo, balagan nabiyu zalika, sai al'amari ya zo wa labari ya zo ma annabi, ga fa abin da ya faru, da wane da Usama da wane sun rutsa da wani mutum, da suka rutsa da shi sai ce la ilaha illallah, amma wane bai taba shi ba, amma Usama ya kashe shi da mashi. Aka faɗa wa manzala sallallahu alaihi wa alihi, fa qala, ya ce ya Usama, annabi rahama a fusace ce ya Usama, aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah? Shin Usama, ba ni labari, Usama, ka kashe wannan mutum bayan ya ce la ilaha illallah? Qult, Usama ya ba da uzuri ya ce sai na ce kana muta'awizan ya Rasulullah, ai yana son ya kare kai ne, ba wai imani yayi ba, ya faɗa ne muta'awizan. Da ya faɗi wannan uzurin, Annabi Rahama bai gushe, sai Annabi Rahama yake ce masa, ka tsaga ƙirjinsa ya Usama, ka gane bai yi imani ba. Ya ce Annabi bai gushe yana karrara min ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah, har sai da na yi gurin ban musulunta ba, in ji Usama. Ya zama yanzu yan musulunta, domin al-islam ya jibu ma qabla, amma yanzu nan cikin musulunci ya tafka wannan ɓannar. Ya jama'a, zuban da jinin mai la ilaha illallah ba ƙaramin magana ba ne. Babu wanda ke wasa da jinin mai la ilaha illallah sai basalafe bawahabi wanda ke riƙe da manhajin Abubakar da Khalidu ɗan Walidu, domin su suka fara ɓarar da jinin masu la ilaha illallah ba da wani tawili na shari'a ba. Waɗanda ke ganin suna da wani mawqif, domin Abubakar ya kashe masu la ilaha illallah ne, ce ko da ko idan suna ba manzala sallallahu alaihi gindi ko da baibayi ko akala, in dai aka hana shi shi, ya ce sai ya yaƙe su. Mun faɗa a baya, a ina Ababakar ya samo a yaƙi mai hana zakka? A wani addini ne? A wace sunna ce? A wani ƙur'ani ne? Wani annabi ya zo mai da wannan risala? Hasha wa kalla, ba zai samu ba a wannan addinin namu, sai dai ijtihadi na karan kai irin na halifa na bata. Mun ji hudura ɗin da Usama ya shiga da ya kashe wannan mutumin bayan ya ce la ilaha illallah. Fama balaka inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana raye sadda Abubakar yayi wannan kwaba ko Khalid bin Walid yayi wannan aika aika, ya kashe masu la ilaha illallah, masu kiran sallah, masu iqama, waɗanda ke tsaye da sallah, masu imani da babu abin bauta sai Allah, Muhammad jekadan Allah ne. Haka ya shimfiɗa takobi a bisa wuyayuwansu gadaran wa zulman, ya kashe su sabran, suna ribance ba makami. Shari'a tana ihtirami, tana mutunta, tana kare jinin duk mai la ilaha illallah. Babu mai wasa da jinin mai la ilaha illallah sai basalafe, ba wahabiye, dan Boko Haram, dan Da'ish, dan Jaishun Nusra, yan ta'adda. Ubansu na farko Abubakar, wanda ya kaddamar Khalidu dan Walidu. Khalid daga cikin munanan halayensa wanda duk da kau da kai da Abubakar ya yi, sai da ta kai a lokacin ya yi masa, ya iza mai wata wasiƙa bayan ɓannar da ya kashe Maliku, ya yi matan Maliku fyaɗe. Khalid ɗan Walidu ya auri wata mata daga Muja'a, daga Muja'atu. Shi Khalid a cikin wannan yaƙin ya zo ya Khalidu ya nemi zuwa ga Muja'atu, ya nemi ɗiyan Muja'atu ya aurar da shi ita. A cikin wannan yaƙin hayyo wanda can ya kashe Maliku ɗan Nuwaira, ya yi ma matan Maliku fyaɗe, sannan kuma ya zo yanzu ya auri wagga ita kuma, ya yi kwanan aure da ita bi ardil Yamama, a ƙasan Yamama nan wurin yaƙin. Halidu ya zamo yana ɗaga matsayinsa da ammomin wannan matar akan muhajin da ansar. A lokacin da Khalidu ya yi wannan, irin yadda Abu Qatada ya tadda ƙayar baya a wanga karo, shi kuma Hassanu ɗan Sabitu ya tadda ƙayar baya, ya rubuta labari zuwa ga Abubakar, ya ce mai fa ga abin da ka faruwa bayan wancan abun, kuma yanzu fa ya zaka ya auri ɗiyar Muja'atu. Nan ne Abubakar ya je wa shaiɗaninsa Umar bin Al-Khattabi, ya ba shi labarin abin da ke faruwa, ya ce ma tara ila Khalid bin Walid wa hirsihi ala zawaj, menene ra'ayinka ga Khalid dan Walidi da kwaɗayinsa ga aure, wa qillati iktirasihi biman qutila min muslimin, da rashin kulawarsa da damuwa tai ga waɗanda aka shi daga cikin musulmi.
Bai damu ba, inji Abubakar. Umar ya ce, amma wallahi la yazalu ya'tina min qibali Khalid fi kulli hinin ma tadiqu bihi sudur. Da Allah nake rantsuwa, daga ɓangaren Halidu kullum abin da ke sa ƙirji kunci yana zo muna. Suka yi fushi a nan kuma. Summa kataba Abubakarin ilai, sai Abubakar ya rubuta risala zuwa ga Khalid dan Walidu duk a cikin wannan yaƙin, yana amma ba'adu ya bana Walid. Abu cikin risala Abubakar ya ce, bayan wannan, ya kai ɗan Walidu, fa innaka farigul qalb, ka ganka kai kwangon zuciya gare ka. Shi kanshi Abubakar abin da ke faɗa maka ne Halidu, ya ce mai innaka farigul qalb, kai kwangon zuciya gare ka, ba ka da damiri kwata-kwata, baka san ya dace ba, ba ka da tausayi, ba ka da mutunci, farigul qalbi kake, ba ka da damiri. Hassin aza anil muslimin, me marmako ka kyautata ta'aziyya ga musulmi, iz qad itakabta ala nisa. Yace amma marmakon ka dinga ji, inji Abubakar, an kakkashe musulmi, yace ka kafu akan mata, bifi na'i baitika dammu alfi wa mi'atai rajulin, a farfajiye inda ka yi kwana aure da wannan matar, yace akwai jinin mutum 1200 na musulmi, lam yajib, bai bushe ba ba'at, amma kuma kai kai aure a irin wanga hali ba. Halidu, in ji Abubakar ke faɗa maka ne Halidu dan Walidu, yace jinin wayannan musulmi bai bushe ba, minhum 700 rajulin min hamlatil Qur'an. Yace daga waɗanda aka kashe a gaban hemakka inda kai kwana aure, akwai mutane 700 mahaddatan Qur'ani. Kasu zama duk in ka ba mahaukaci sanda to zai doke kafa. Saboda karen Abubakar ya fara ƙure shi, abin kunyan yayi yawa. Yace a gaban hemanka, a cikin rundunanka fa an kashe mahaddatan Qur'ani 700, a haka duk baka damu ba, kai arme za kai, bayan ga can yayo fyaɗe baya. Yace illam yakhda'ak muj'atu an ra'ayika, yace ina ji ma tsoro kada muj'atu su yaudare ka daga ra'ayinka, an sala haka sulhil makari, ya zan sun maka sulhu na makida, wa qad amkana Allahu minhum, gasu Allah ya bada dama an yi nasara, ya zanta wannan hanyar auren yaudara an kai maka, shi nake ji maka tsoro kuma. Wa innaha la shabihatun bi fi'lika al-awwal. Nan gaskiya sai ta bayyana. Abubakar ya ce makarensa Halidu dan Walido, wa innaha la shabihatun bi fi'lika al-awwal, wanga abin da kai yayi kama da aikinka na farko ga Maliku bin Nuwaira, fa sau atallaka, tir da kai, muni gare ka ya Khalidu, in ji Abubakar Khalifa yake faɗa ma wannan karen nashi Khalidu dan Walidu, yace ma Khalidu, fa sau atallaka, muni akan ka, tir da kai, wali af'alika, da ayyukanka, hazihi alqabiha, wannan mummuna, allati shanatka, wadda ta munana ka, fi Bani Makhzum, a cikin kabilar Banu Makhzum. Da wannan wasiƙa annariya ta zo ma Khalidu a filin daga yana a Yamama, mai gidan shi Abubakar ya caccake shi akan wannan mugun halin nashi wanda ya saba ma ɗabi'ar Larabawa. Laraba ɗabi'ansu idan suna yaƙi ba su kusantan mata, amma wannan ɗan ta'addan, ku kalli 'yan Da'ish da suke yi, su ta kame kiɗiyan mutane da sunan bayu. Aikin kwabo da kwabo guda ne, jagoran wanda yake mu'assis Abubakar, mai zartarwa Khalid dan Walidu. 'Yan ta'addan ba dan wa'annan ba da babu ta'addanci a duniyar musulunci, ba wani abu Boko Haram ko Alƙa'ida ko Jeshin Nusura ba su. Malaman su na farko wa'annan ne, mu'assasan su na farko wa'annan ne. Ta'addanci addini daga Abubakar ya faru. Da ya aika mai wannan risala nariya, yana yi min tire da Allah wadai da shi.
Ya ce wannan aikin naka ya muna naka a cikin Bani Makhzum. Amma da Khalidu ya karanta wannan, qala hadha amalul Uaisir. Uaisir ya ce wannan aikin bahago ne, yana nufin Umar. Umar bahago ne. Ban sani bahago bahau ne ko mai unhwani da dama da hagu, shine al-Uaisiru. Ya ce wannan aikin bahago ne, ma'ana bahago ne yasa mai gida na ke min wannan haushi, yake min wannan zage-zage. Ya ce ya'ani Umar bin al-Khattab, ana nufin Umar dan Khattab, ba'asa wa Khalid bin Walid wa faɗan. Shi Umar bin Khattab shi ya aika tawaga min Bani Hanafiya ila Abi Bakar. Wannan risala ta zo a cikin Tarihul Khalifa, juz'i na 69 zuwa, afwan, shafi na 69 da shafi na 67, da Tarihu Tabari, juz'i na 2, shafin takarda na 504 da 519, da Futuh, juz'i na 1, shafin takarda 200 da shafin takarda 23, da kuma shafin takarda na 44, da Futuhul Buldan na Balazuri, me yake da shafin takarda na 97 da shafin takarda na 100, duk sun naƙalo wannan risala annariya wadda Abubakar ya aika makaransa Halidu ɗan Walidu, yana caccakarsa akan rashin mutuncinsa da nuna cewa shi ɗan banza ne, mutum ne mara kima wanda bai da damiri a zuciyarsa, bai mutunta jinin muminai, bai mutunta jinin musulmai. An kashe mutum 200,000 a bakin hematai, a nan yayi kwana aure da matar amaryarsa bayan ya yi irin aikin a baya. Khalid bin Walid a zamanin annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ali, dan mu gane ta'addanci da ɗaya aikin sa ne, a zamanin manzon Allah, amincin Allah ya tabbata a kansa, ya Bukhari ya yi wannan riwaya, ya fitar da wannan riwaya a Kitabu Bada'il Khalq, a cikinsa a babin ba'asan nabiyyu Khalid bin Walid, babin annabi ya aika Khalid dan Walidu ila Bani Juzaima. Me ya faru? A Kitabul Ahkam, a babin iza qadal hakimu bi jawr, babin in alƙali ya hukunci da zalunci, yayi riwaya daga isnadi na Salim daga babansa, yace ba'asan nabiyyu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aika Khalid bin Walid, Khalid dan Walid, ila Bani Juzaima, zuwa Bani Juzaima, fada'ahum ila al-islam, ya kiraye su zuwa musulunci, ya kiraye su zuwa musulunci. Falam yahsinu an yaqulu aslamna, basu iya cewa mun musulunta ba, basu iya faɗa haka ba, basu ce haka ba. Faja'alu yaqulun, sai suna cewa saba'ana saba'ana. Kalman saba'a kalma ce da take nufin wanda ya bar addinin iyayensa zuwa wani addini. To tunda suna da addini na kakanni da iyaye, yanzu sai suka ce saba'ana, kenan suna nufin mun bar wancan addini na shirka, yanzu mun koma addinin musulunci. Kuma Khalidu ya sani suna waɗa manzan Allah irin wannan kalma da mabiya ne a Makka, ya san kalmar ba garibiya bace da sai ya buɗo kamus ya fassara mai, shi balarabe ne kuma ya san kalma a Makka ana faɗa manzan Allah irin wannan kalma, amma abin ka da ɗan ta'adda. Faja'ala Khalidu yaqtulu minhum wa yasu. Khalidu sai ya shiga yana kashewa da gare su, yana riba cewa ya ɗame wasu ya kashe wasu. Wa dafa ila kulli rajulin, ya tunkuɗa ko ma kowane mutum daga rundunarsa, min na daga gare mu, asirahu, ribabbe ne. Hatta iza kana yawmul akhir al-amru Khalid, har ƙarshen ini, yace amar Khalidu, Khalidu sai yayi umurni an ya katula kulla rajulin minna asirahu, yace duk wani mutum wanda mun ka ba ajiye wani ribabbe ya kashe shi. Fa qultu, mai riwaya yace shi wannan sabi yace nace wallahi la aqtulu asiri, ni kam ban kashe wanda na riƙe, wala yaqtulu rajulun min ashabi asirahu, kuma duk wani mutum da ke cikin mutane na ba zan yadda ya kashe nashi ribabbe ba, hatta qaddamna ala nabi sallallahu alaihi wasallam wali. Yace haka muka sai da muka zo gun manzo Allah sai sallama wali, fa zakarna lahu, muka faɗa mai gafa abin da ya faru. Ana faɗa wa manzo Allah, farafa annabiyyu yadahu, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya daga hannunsa, fa qala, yace Allahumma inni abara'u ilayka mimma sana'a Khalid marratayn. Yace ya Allah, ina barra daga gare ka daga abin da Khalid ya aikata har sau biyu. Ya jama'a, kun lura da abin da ya yi ma Malik bin Nuwaira, bai wa'astu ba daga wannan ta'addancin da ya yi ga Bani Juzaima. Ashe abin da ya yi ma mutanen Maliku ya yi shi tun a rayuwar manzan Allah ga Bani Juzaima, har annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi yayi wannan shahararren addu'arsa, Allahumma inni abra'u ilayka mimma sana Khalid. Yana ya Allah, ni na barra zuwa gare ka daga abin da Khalidu ya aikata. Wai wannan munafikin Allah ake kira Saifullahi, wai almasalul, wai takobin Allah zarare. Irin wannan ɗan ta'adda wanda in kana son namuzaci ɗin shi a Najeriya, Shekau shi an namuzaci ɗin Khalid bin Walid. In ka je gabas tsakiya kaga Abubakar Bagadadi, shugaban Daesh, ga kauce kaga misalin Khalid dan Walidu, fattakun la mal'un, masu keta irdin bayan Allah da maza da mata, wanda shi ke faruwa har yau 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 ɗin nan. Ya jama'a, mu dawo mashiryan mu, mu bar a'immatul dalala waɗanda suka ci amana addinin Allah, suka ci amana iyalan gidan annabta, suka ƙasar wannan addini, suka maida shi karkatacce tun daga jiya har yau. Duk asalin ta'asa ɗin Islam da asalin ta'asa ɗin umma islamiyya daga saƙifa ɗin Bani Sa'ada, intilakan min Abi Bakr bin Abi Quhafa har ila yawmina hadha. Ya jama'a, billahi alaikum, yanzu irin wannan mutumin ya cancanci ba yi ma Allah raddi ba ne, ba yi wa manzan Allah raddi ba ne, ka kalli irin wannan azzalumi ka ce mai Saifullahi. Yanzu Allah ya yi takobi, Allah zai yi takobi, ya rasa takobi da zai yi sai irin wannan azzalumi, bakin azzalumi, makashi, ɗan ta'adda. Haka annabin rahama ransa ya ɓaci, ya ɗaga hannuwa yana ya Allah, na barra daga abin da Halidu ya aikata. A nan ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai samu natsuwa ba, an kashe bayan Allah. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya tashi ɗan amminsa wanda yake cewa Ali, ni da Ali, Ali daga gare ne yake, ni ina daga Ali, salamullahi alaihi. Annabi ya aika shi, da ya aika shi zuwa ga waɗannan mutane, bayan da ya wannan addu'a yana Allahumma inni abra'u ilayka min masana Khalid bin Walid. Wani wuri a ce so biyu, wani bai haso uku, guda kadai hadari ce, guda kadai annabi ya bar'anta da kai, ai ka shiga uku. Da haka ta faru, ran manzon Allah ya ɓaci, ya shiga damuwa, ya shiga firgici ga wannan karen aiki, ɗanyen aiki wanda Khalid dan Walidu ya yi. Summa da'a annabiyyu Ali ibn Abi Talib. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kirayi Ali dan Abi Talib alaihi salam, fa dafa'a ilaihi sabqan, yabba imamu al sunduki babba daga Baitul Mal min zabin na zinari. Bari ku ji wani adalci, kuma ku ji bambancin annabin rahama sallallahu alaihi da wannan ƙaton banzan Abubakar dan Quhafa. Sai an ka ba imamu Ali sabqan wani akwati na zinari, wa amarahu an yazhaba ila Bani Juzaima. Annabi ya ce wai Ali, wanda annabi yake cewa Ali tamkanni ne, ya ce je zuwa Bani Juzaima, wa yadfa'u ilaihim diyatur riqab, ya miƙa musu diya wuyayuwa, duk wani abun da an ka halaka wanda ke bisa wuyan musulmi yau, wa ma zahaba min amwalihim, da duk abin da ya halaka na dukiyarsu, annabi ce za a biya. Duniyar adalci, yace za a biya. Sannan annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi, a ɗabi'ar Larabawa diya tana saman wanda ya kisa da dange ne, amma tunda da sunan addini ya tahi, annabi bai azama Khalid da dangin Khalidu diya ba. Sai annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya fidda a dukiyar Baitul Mal, dan da sunan addini ya ta'addan da yayi.
Ya iza wakilinsa, halifansa, wasiyinsa, wanda yake rajulun ka nafsi, inji Annabi, ya ce je ka warware wannan matsala ne. Da isa kuma da an ka bashi ba, Annabi bai faɗa ma Imam Ali komi ba, akwati kawai bashi na dukiya, ce je. Lokacin da Imamu Ali alaihi salamu ya je a wannan kabila ta Bani Juzaima, ya kwance ma kowa kai. Ali alaihi salam ya raba wannan dukiya gida takwas. Annabi bai faɗa mai ba, bai ce mai in ka zo yi kaza yi kaza ba, a'a. Idan ka aika mai hankali, ai bai bukatan kai mai wasiya. Wannan safir ne ko kuma jekada ne na Allah, wannan shi kuma halifan jekadan Allah ne, shi wannan wasiyinsa ne, dama wurin nashi ne. Ma'ana in ba Annabi, shi ke cancantan wakiltan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka da Annabi ya bashi wannan akwati, bai ce ma alkomi ba, ce mai je ka warware ki wannan matsala ne, wannan dan ta'adda yayi ɓanna a cikin addini. Sai Imamu Ali ya zo da fa'a awwalan diyatal maqtulin. Ali alaihi salam farkon abin da yayi, ya miƙa diyan duk wanda an ka kashe zulma akan zalunci, wanda Halidu ya kashe da wanda ya sa sojoji ne suka kashe, ya miƙa diya ila warasatihim, zuwa magadansu. An kulli wahidin minhum, kowane mutum da Halidu ya kashe, sai da Imamu Ali ya bashi 1000 dinari min zahab, dinari 1000 na zinariya. Wannan a cikin Alkamilu fit Tarikh, juz'i na 2, shafin takarda 173. Yabba kowane mutum, ko duk wanda an kashe ma wani, sai da ya bashi 1000 dinari min zahab, dinari 1000 na zinari. Haka ya tahiyar da kaso ɗaya na dukiyar da manzon Allah ya bashi, wanda bai ce mai ga da zaka yi ba. Na biyu, wada fa ilaihim saniyan samana kulla janinin gurra, ya'ani abda aw amma, ya biya kuɗin duk wani ɗan tayi wanda an ka kashe jinjiri, bawa ne ko boya, wanda ya halaka ga wannan yaƙi, har yau shi ma an ka biya diya tai. Ya zo kaso na uku, wada fa ilaihim salisan sumana ma faqaduhu min mabalig wal min mayaligu wal uqal. Kai, Imamu Ali a kaso na uku na dukiyan ya biya su duk abin da sun karasa a wannan farmaki na Halidu dan ta'adda da ya makance su. To duk abin da sun karasa na akushi, na bakare abinci, da akala ta ɗame raƙuma da awakai da ta ɓace, wallahi sai da Ali ya biya su. Ya zo kaso na huɗu, ya tunkuɗa musu kuɗin ma rubba ma faƙaduhu, abin da aka tsammanin sun rasa, min malam ya alamu bi faqadihi, wanda an rasa shi ba a gane ba, tana yiwa an mance, ba sai na koma ba ku tuna cewa kaza. To wannan abin da ana yana yiwa ya halaka kun manta, yana yiwa ku tuna, ko ku a Maliku da mutane ne sun ɗauki wannan abin ba ku gane ba, yanzu kuna rikici. Wallahi Ali ya biya wannan a bisa kaddara ce, to a ɗauki wannan abin kaza, ga kuɗi ne, in kun tuna ko ma me mun biya shi. Kaso na biyar, ya biya su, ya tunkuɗa musu kuɗi lirawati nisa'ihim wa faza'i biyanihim, ya ce firgitawar da an kai maɗiyanku da matanku suka shiga kuka da zulumi, suka tashin hankali da bala'i, an ka sa su wabi ga jingashi. A cikin wannan dukiya kaso na biyar, Imamu Ali ya biya diya duk wata mata ta Bani Juzaima da ta firgita, da duk wani yaron da ya yi kuka ya firgita, wala sai da biya diyansa. Kaji gwamnatin musulunci. Kaso na shidda, ya tunkuɗa musu maƙabil kulle mal faqaduhu misluhu min al mal, duk wata dukiya da sun santa ta ɓace an rasa, sai da biya irinta, kowace iri ne. Akuyanka ta ɓace, a baka akuya. Sanuwanka ta ɓace, a baka sanuwa. Raƙumin ka ɓace, a baka raƙumi. Duk abin da sun ka rasa na dukiya, sai da an ka biya muƙabilin wannan abin.
Ainun da ainun. Na bakwai ya ce musu komi ya ƙare, eh, ya ce to wanga kaso na bakwai ku riƙe shi dan ku yarda da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yarda da shi bawa ne na gari, ku yarda da shi Abdullahi Salih ne, ku yarda da shi Rasulullahi ne, ku yarda da shi annabin Allah ne, ku yarda da shi rahama ne. Ku riƙe wagga dukiya dan ku ji ba komi a zuciyanku game da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Na takwas ya koma ya ba su wani kaso, ya ce wanga ku yi warshe gare wale, ku faranta ma iyalanku da bayunku rai saboda bakin cikin da sun kai. To ga kaso na takwas, ku riƙe ku faranta musu rai, wanga na ɓacin ran da mun ka samu Halidu ya samu su. To yanzu wannan a yi murna nasu ne, da ku da ɗiyanku da matanku da bayunku, wanga ɓacin ran da kun kai gadiya ta yi, wallahi sai da Ali biya diya. Summa raja'a Aliyu alaihi salamu ila nabi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Sai Imamu Ali alaihi salam ya dawo gun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. A wannan lokaci ne wa akhbarahu bima fa'ala. Sannan yake ba manzan Allah abin da ya aikata, labarin mi ya aikata min tawzi'iz zahabi, na raba wannan zinariya alaihim akan su bi samaniyati aqsamin, da ya raba ta kaso takwas. Ya ce kaso na ɗaya ga yadda na yi, kaso na biyu ga wanda na yi, kaso na uku har na takwas ya gaya wa manzan Allah. Faƙala ya ce ya Rasulallah, amartu fa a'adaitu, ya ce na dogara nin miƙa li kulli dammin diyatin, duk wani jini na biya diya, wa li kulli janinin gurra, duk wani ɗan tayi na ba da bawa a kansa, duk wani ɗan tayi da an ka zubar wurin kuramniya, mace tana da ciki, ciki ya zube, na ba da bawa. Wa li kulli malin malan, duk wata dukiyar suka rasa na biya wata dukiya irin ta. Wa fuddilat ma'i fadla, Ali ya ce wa manzan Allah sai wani abu ya saura gare ni, fa daitahum, ni ba su wannan abin, lima ya lighi kilabihim, dan akusan da suka ba karnukan su abinci, wa habla, da ƴan yagwai na ɗame dabbobin su da suka ɓace, ni biya. Akushin da kare ka cin abinci sai da biya. Yace wa fudilat ma'i fadla, sauran dukiya ta saura gare ni ya Rasulullah, fa adaituhum li rawati nisaihim, ni miƙa musu ita saboda firgicin da matansu sun kai, wa faza isi biyanihim, da zabura da ƴaƴansu suka samu na damuwa, ni biya. Wa fudilat ma'i fadla, Ali ya ce wa manzon Allah a wannan akwatin da ka bani wani abu yayi saura, fa adaituhum, ni ba su shi, lima ya alamuna wa ma la ya alamuna, ga duk abin da suka sani na dukiyarsu da wanda ma ba su sani ba, na biya diya ta ya manzon Allah. Wa fudilat ma'i fadla, wani abu ya min saura, fa adaituhum liyardu anka, ya ce ya Rasulullah da abin da ya rage ya rage ni miƙa musu shi su yarda da kai rahama ne, su yadda da kai jekadan Allah ne, su yadda da kai bawan Allah na gari, su yadda da kai ba azzalumi ba ne, wani ne yayi ba da umurninka ba, su yadda da kai. Fatahallala wajhan nabi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Wallahi Ali yana faɗin wannan sai aka ga fuskan manzon Allah ta yi haske, wa dahika yayi dariya, hatta badanna wajizahu, har aka ga zagan manzon Allah. Yace ya Aliyu, ya Ali, a adaitahum liyardu anni, ka ba su dukiya dan su yadda da ni bayan ka biya komi. Radiyallahu anka ya Ali. Anan ne annabin Allah ya ce wa Imamu Ali, Allah yarda da kai. Ba wanda ya isa ya kawo mana wani wuri kamar haka wanda annabi ya nuna alheri wani mutum ya ce bai Allah yarda da shi sai Imamu Ali dan Abi Talib alaihi salam, asadullahi al-galib, haidarul karrar, yadullahi allazi fawqa aydihim, annabul azim. Yace kai haka ka ba su dukiya Ali dan su yarda da ni, radiyallahu anka, Allah yarda da kai ya Ali. Summa qala sallallahu alaihi wasallam ya Ali, nan ne annabi ya ce ya Ali, innama anta minni, ya ce masa bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Kai a guna da kaga na aika ka ban maka wasici ba, kai yi war nake son Yadda kake ga ranka mai da Haruna yake ga Annabi Musa alaihi wasallam. Jama'a, kun ji yadda annabin rahama ya warware matsala ta ta'addancin Halidu ɗan Walidu, karen Abubakar, akan musiba wadda ya afka ga umma islamiyya. Ya jama'a, duk wani bakin ta'addanci da muke gani a yau, irin wannan na yanke mutane da suna la ilaha illallah, mai yanka yana Allahu akbar, wanda ake yanka yana la ilaha illallah, wanda ke yanka yana Allahu akbar. Ba dan Abubakar dan Kuhafa ba, ba za mu samu wannan yanayin ba. Ba dan irin wannan tsinannen Halidu ɗan Walidu ba, mu samun kama a irin wannan halayya. Ya jama'a, wa'annan mutane sun ci amanar Allah, sun ci amanar manzon Allah, sun ci amanar iyalan gidan manzon Allah, sun ci amanar addinin Allah, sun ci amanar al'ummar manzon Allah. Wallahi duk wani jini da aka zubar tun daga wannan rana har yau, wani farjin da ake ta alfarmansa daga waccan rana har yau yana bisa wuyayensu. Mal'unina aina masu tsinannu ne a ko'ina a rayuwarsu. Haka suka je da wannan musiba da bala'i a cikin wannan addini din namu. Kenan in muka lura, Khalid bin Walid da ɗaɗɗan ta'adda ne tun zamanin manzon Allah. Na runtse ido daga zamanin jahiliya dan bana son karatun yayi mini tsawo. Tun inda yake dan ta'adda ne, annabin na rayu sallallahu alaihi sai da irin haka bai horu ba, bai wa'asu ba. Zamanin Abubakar ya ci karensa baban baka. Dan Boko Haram ne, dan Da'ish ne, dan Jeshin Nasara ne, dan Alka'ida ne, shine uwayensu. Duk ƙungiyar irhab ta duniya su ne jagororinsu. Haka suka yi, haka yake. Kuma a wannan aka zo ana yi ma addinin Allah izgili. Irin wannan mujurimi ɗan ta'adda aka kira shi wai Saifullahi Masalul, wai takobin Allah zararre. Billahi alaikum, Allah zai yi takobi azzalimi? Billahi alaika, ka tambayi kanka a damirinka, manta da wanda ke baka labarin, koma a cikin shiryanka. Mutumin da zai aikata aika aika, annabin rahama ya daga hannuwa sama ya ce Allah na barra da abin da Khalidu ya aikata. Mutumin da zai dawo ya aikata aika aika, Umar bin Al-Khattab ya ce masa kai maƙiyin Allah, ka kashe mutum musulmi, ka kwana da matansa. Mutumin da Abubakar yake ce ma farigul qalb, irin wannan shi attakobin Allah a garinku, a gunku, a addininka, a mazhabanka, a aqidanka. Fa malakun kaifa tahkumun? Udu ila rashidikum, ku dawo kan shiryanku. Waɗannan su suka ɓata addinin Allah, suka saka addinin Allah ya zama a karkace. Qatalahumullah, Allah ya tsire musu albarka. Wannan a taƙaice, a gurguje, mun ba ku labarin sirrin ta'addancin Abubakar da kuma azgin shiƙin ta'addancin Abubakar. Haka Abubakar ya dinga kama waɗanda yake buƙata, ya kunna musu wuta, ya ƙona. Haka kuma ya umurci wannan kwamandan nashi Khalidu ɗan Walidu ya dinga ƙone mutane da wuta. Wannan shine abin da ke faruwa a duniyar mu ta yau, ta abin da suka gada ga wa'ancan salaf ɗin nasu da kuke jin suna faɗa. Wa'annan su ne haƙiƙanin 'yan Da'ish, haƙiƙanin 'yan Boko Haram, haƙiƙanin 'yan Jeshin Nusra, haƙiƙanin 'yan Mejawo, haƙiƙanin 'yan Lakura da duk wani tsinanne mai kashe mai la ilaha illallah da sunan addini. Ubansa Abubakar an fara ne daga Saqifatul Bani Sa'ada. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil Islam Isma'il Garba yaqul طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور إن شاء الله. A nan za mu dakata, sai dai kuma wani zama daban ba wannan ba, insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Da shi wanda annabi ya rufe ko da shi, naga har Jibrilu baya da shi, nan ya sami abin da baya da shi, ruwa Allahu na yi da shi. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai. Ummu Salama da ta so shiga bargon rahama da ta so ta ga, ita ma ɗaya ce cikin su muga girman darajar ta ya ɗaɗɗaga, sai annabi ya yi hani ta shiga. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai. Khairin da ka ba uwar muminai, sannan nawa shugaban muminai.